Tsawaita rayuwansa naf'an lil ibadi wal bilad. Ya ce a baiwa masu karatu su motsa shi, Allah ya ƙara masa yarda. Sai na rasa abin da za su iya motsa shi da shi. A farkon abin da ya fara zuwa mun ƙissar Hilyatul Auliya na Sayyidina Abubakar da mutanen Yaman. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Lokacin da suka zo ana karanta Qur'ani suna shiga hali, wasu su su ma suke yi. Naga to a Maulana irin su ai da yake motsinsu na ma'ana ne ba na hissi ba. To ai sun motsa da ana cewa alhaud din ya cika da sai a ce imtala alhaudu wa qala qatni. To sai dai kuma nan da nan sai na tuna hadisin Bukhari da Muslim wanda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wa Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin umarnin ya karanta masa Alkur'ani mai girma, akra'u alaika wa alaika unzil. Kuma a ƙarshe har ya kai karatun ya motsa, a motsa wanda ya bayyana na janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ya kai aya ta 85, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba da cewa hasbuka hasbuka, fa nazartu fa idza aynahu tazrifan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A to kuma dama ba abin da zai motsa zukata kamar maganan Allah subhanahu wa ta'ala, in dai zukatan mutanen Allah ne. A girmamawa ta musamman ga shugabanninmu, muna ɗaukan karatu kullum muka zo Ghana. Wannan waje cike yake tumbatse da malaman da za mu yi shekaru da yawa muna ɗaukan karatu a wajensu, amma sai su zo su zauna suna sauraron mu, suna sauraron, to in iri na ne sai in ce gwaja-gwaja na, kuma suna nuna wato girmamawa da abin da suke saurara. To amma wannan ma karatu ne, domin malamai suna cewa malami baya cika malami hatta ya akhudha a usalli amamil haqqu jalla jalaluhu, ko in ji Shehu radiyallahu anhu. To lallai mun ɗauki karatu sosai daga wannan irin ladabi na shehunan malamanmu, manyan shugabanni waɗanda mun sani ba mu da abin da za mu faɗi a hadaransu, ba mu da abin da muka sani, ba mu abin da za mu ƙara, illa kawai saboda dai wato girmama bako da kuma wancan ladabin na akhdhul akabiri anil asagiri, watan ɗaukan manya daga ƙanana. Yana daga cikin kamalan cikan malami ya ɗauka daga wanda yake sama da shi a ilimi, ya ɗauka daga wanda yake daidai da shi, ya je ya ɗauki karatu har a wajen wanda yake ƙasa da shi. To idan a wannan babin ne babu mamaki, Allah ya ƙara yarda. Na yi ta tunanin me zai yiwu a faɗi. To insha Allah, to alhamdulillah, Allah ya masu albarka. To alhamdulillah, wa kafallahu almu'minina alqital. An ce minti 20 aka bayar, dama bida'ati musjat, ba ni da abin faɗi, to kuma wannan ya ƙara taimako cikin ƙara takaitawa. Na yi ta tunanin me zan faɗa, to balle kuma cikin minti 20 mun ta ji shehunanmu suna gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadratul itlaq ne. To magana kuma cikin wannan janabin sai dai a ƙarar da haruffa a kaman ba a faɗi komai ba. Wa qad taraku min ba'di dha bahrahu rahwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To amma na ɗan tsinci wani abu daga maganar Maulana Sheikh Nazifi Alkarwi. Ya ce ilimin soyayya, ko kamar yadda ya faɗa, ko sanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko imani da shi, daruri ne ba nazari ba. Sai na ce to insha Allah zan ɗan yi ta'aliki akan wannan daruri ba nazari ɗin da ya faɗi ba. Allah ya ƙara masa lafiya. Wato shi kalman daruri, daruri yana da ma'anona. Yana da ma'ana a wajen malaman mantiq da usul, yana da ma'ana a wajen malaman aqida. Idan suka ce al'ilmu daruri ko al'ilmu nazari ko ad-daruri min ad-dini, shine zaka ji a Matn Ibn Ashir, a ainihin sunan littafin Al-Murshidul Mu'inu ala Daruri min Ulumi Dini. To in aka ce daruri shine abin da baya bukatan tunani don isa zuwa gare shi, baya bukatan sai ka yi tunani don ka ɗauki wannan karatun. To amma me yasa nake son in ta'aliki akan wannan matsalan? Saboda a asali addini gaba ɗayansa, addini, shari'a gaba ɗayanta, in dai abin qat'iyyu thubuti ne, qat'iyyu dilalati ne, to ya kamata ya zama daruri ne a wajen dukkan mu'mini. Ya kamata ya zama daruri ne, bai kamata ya zama nazari ba. Shine zaka ji Allah subhanahu wataala yana gaya mana ko ya saukar da Alƙur'ani da mu abin au. Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib. Allah da ya saukar da littafi da gaskiya da kuma abin au. Walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Me wannan yake nufi? Abin da yake nufi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maka da kayan awo guda biyu, abin awo, ma'aunai mudu na awo guda biyu. Ɗaya a auna addini, ɗaya a auna rayuwa. Sai ka je kasuwa, sai ka ga shinkafa a ce maka 10 kg, za ka ɗauka ba ka buƙatan wani mudu domin ka ƙara tabbatar da wannan 10 kg ɗin 10 kg ne. Za ka ɗauke ta kawai a haka yadda aka baka, ka yadda. In aka zo aka ce maka 5 kg, ka yadda. Wai wannan abin awon rayuwan ka karɓa, ka yadda da abin da yake aunawa. Amma Alƙur'ani sai ya zo maka da awo, sai ka zubar da awon Alƙur'ani kana neman awon ƙwaƙwalwanka. Alhali Allah ya baka Alƙur'ani don ya auna maka addininka. Saboda yan uwa, ya wajaba mu miƙa wa Alƙur'ani hankulanmu. Idan aka zo aka ce Allah ya ce, kuma ƙat'i ne a dilalansa, shikenan ba mu da hankali, hankalinmu ya kawo mu daidai nan wajen mu ji abin da Allah ya faɗa. Da an ce ga abin da Allah ya faɗa, kawai haka ne, kuma dole mu aikata. Kamar yadda muke mu'amala da mudu wajen awon rayuwa. Wannan kuma haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suka rayu tare da Sayyiduna Rasulullah. Duka mu mun san Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda ko? In kana qala faqad sadaqa. Wannan alƙa'idatul burhaniyya ɗin. Tunda in manzan Allah an ce Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, an ce daga nan ya tashi ya je Baitul Maqdis a cikin dare ɗaya, ya yi tafiya irin wannan, ya je ya dawo, ya ce in ya faɗa, in ya faɗa, to ya yi gaskiya. To wannan shine asalin mu'amala. Kuma za ka samu dukkan sahabbai, Allah ya ƙara masa yarda, duka mun san kisan Huzaimatu ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya zo ya sami Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da wani mutum ana magana cikin wani abu. Huzaimatu ibn Thabit kawai yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shaida, ya ce ai haka aka yi, haka aka yi yanda manzan Allah ya faɗa. Bayan tafiyan wancan mutumin, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya kai ka san wannan? Ya ce, ai ya Rasulullahi, ba ka faɗa ba? Ai tun da ka faɗa haka ne kawai ina shaida, saboda kun jinka ya fi jina, na fi yadda da jinka akan jin kaina.
Idan ni na ji kaji, in na ji wani abu daban da abin da ka ji zan shakka. Akwai hadisi duk da bai inganta ba, wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana muda'aba ga ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya zo ya same shi ta baya, sai ya riƙe shi haka, sai ya kira shi da sunan mace. Ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ni da sunan mace, sai na fara laluban jikina, ina laluban wuraren halittan mata a jikina don in ji ko Allah ya yi mashin halitta ta ce na koma mace. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi ya kira ni da wannan sunan, tunda ya faɗa kawai haka ne. Kuma wannan shine asalin da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suke rayuwa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki, cikin gaskatawa da taslimi da miƙa wuya. In ka lura da dukkan mu'jizat, mu'jizat kala-kala ne. Sai dai al'imam Junaid, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu misalai na mu'jizozi. Maulana ya ba mu misalai na mu'jizozin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wani fanni da nake yawan son muhimmanta magana a ciki a kwanakin nan, shine fiqhun da ke cikin mu'jiza. Fiqhun da ke cikin mu'jiza, ina ganin magabata kaman ba su ware wa wannan fanni ya zama ilimi mai zaman kansa ba. Fiqhul mu'jizat, wato wani karatu ake cira na fiqhu daga cikin mu'jiza, ba fiqhun ibada da mu'amalat ba, fiqhun riska mai zurfi. To dukkan al-mu'jizatu sam'iyya da wasu ma daga cikin al-mu'jizatul basariyya din, dukkansu zaka samu suna cikin wannan mahaya'in ne. Misali, an gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Junaid ya gaya mana a wa ra'aitu Jibrila ashbahukum bihi Dihya. Dihyatu ɗin nan mutum ne fa da suka san shi, sahabbai suka san shi, sun san wane Dihyatul Kalbi, sun san shi. Sai ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zauna, watan mutum ya zo ga kamannin Dihya, sun san Dihya, sai ya zo ya zauna, sai ya tashi ya tafi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba fa Dihiyatu ba ne, mala'ika Jibrilu ne, kuma sun yadda, sun ƙaryata idanunsu. Ba Dihiyatu suka gani ba, mala'ika Jibrilu suka gani. Innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Da suran Dihiyatul Kalbi ya zo, shine can Ibn al-Farid yake yala malakan ko yuhi ilaihi wa ghayruhu yara rajulan yud'a ladaihi bi dihiyati, Dihiyatul Kalbi. Shikenan sun yadda abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kawai shikenan hakan ne, yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yanzu haka karatun yake. Duka sahabbai Allah ya ƙara musu yadda. Wannan yana cikin abin da zai nuna maka madaukakin makamin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina ba 'yan uwa misali a cikin irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa, nama ne fa, shat ce aka yanka akuya, aka sa mata guba, aka sa mata guba nama. Bayan an yanka ta an raba ta da rayuwa, aka sa wa naman guba, guban da a asalin shi ƙara kisa yake yi a asalinsa. Sai aka zo da wannan shat ɗin, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan naman aka soya, aka gasa, gasasshiya. Wato yana so mu gane duk nisan wannan abin da rayuwa, nisan wannan naman da rayuwa. An yanka ta, an sa mata guban da ke kashe rayuwa, aka yi shi don a kashe ɗan adam, aka soya ta a wuta, sai aka kawo ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan naman yana bani labarin akwai guba a cikinsa. Nama ne da aka sa shi dan ai wai shahadantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, sai gashi ya rayu shi naman da ake so a yi amfani da shi don shahadantarwa, sai gashi shi ya rayu yana fira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi wanda ake so wai a raba rayuwa da shi, shi ne yake rayuwa yana ba da labari. Kuma sahabbai sun yadda wannan naman da aka yanka, aka soya, aka sa wa guban da ke kisa, shi ke fira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan Ɗaukakan makamin sahabban manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin gaskatawa. Duk da mu yanzu bayan addini ya cika, dama abin a cike zo mana, saboda haka abin karatun a haka muka ɗauke shi. Shi yasa wasu daga cikin irin waɗannan karatuttukan ba mu iya tsayawa. Allah bai mana jarabawa, dan ba ƙaramin jarabawa ba ne a zo da mutum a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko da yana cikin sahabbai makami ne, amma jarabawa ne, saboda jarabawan da ke cikin suhba. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da muka zo daga baya kuma aka sauƙaƙa mana abin. Da yawa ma in ana faɗi muna kallon su kawai a babin mu'jiza, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu labarin kututturen dabino, riwayan cewa a wannan kututturen duka wanda suke masallaci sun ji riwaya ne. Amma a wasu riwayoyin fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai aka gani ya sauko, ya zo yana lallashin kututturen dabino. Sun gan shi kawai ya sauko ne, sai yake faɗa masu cewa yana kuka ne na sauko sallallahu alaihi wa sallam. Kullum na zo nan wurin yastauqifuni kathiran, wato wajen yana tsayar da ni. Rahamarsa sallallahu alaihi wa sallam. Ka duba khutba ta sallar juma'a, wanda sashin sallar ce, sashin sallar ce. Ana cikin khutba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li akhihi ansit wal imamu yakhutubu faqad lagha. Kama yi nasiha, al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari, wanda sifan mu'minai ne, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun hakim. Waɗannan wannan sifan da Allah ya sifanta mu'minai da shi, ya'muruna bil ma'rufi, al'amru bil ma'rufi a wannan lokacin lahu ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da khutba ga su Sayyidina Abubakar da Umar, ya sauko yana lallashin kututturen dabino, yana lallashin kututturen dabino saboda rahamarsa da jin kansa da tausayinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama ga abin da Allah ya halitta. To yan uwa, darussa da ke cikin wannan ad-daruriyu min ad-din da nake ganin ya kamata mu ɗan, wato mu ɗan fahimta, mu ɗan ƙaru da shi, cewa wajibi ne addinin nan musallama masa hankalinmu, musallama masa. Don yanzu zamani ya zo mutane suna ganin ai iliminsu ya yi yawa, komai za su ɗaura a ma'aunin hankalinsu, a ma'aunin fahimtansu. Duk abin da aka faɗa musu na ilimi ko na wani abu wanda ya wuce hankalinsu, abin da suka kasa fahimta shine idan da ma'aunin hankalinsu ake addini, to kullum sabon addini za a yi, domin hankalinsa na yau ya zarce hankalinsa na jiya. Saboda haka abin da yake addini a wajensa jiya ba shine zai zama addini a wajensa yau ba, ba shine zai zama addini a wajensa yau ba. Don yau wannan yana cikin matsalan masu inkari ga waliyai. Masu inkari ga waliyai, in ka lura za ka ga in suna yara inkarin ya fi zafi, suna ƙara karatu inkarin na ƙara sanyi, suna ƙara karatu inkarin na ƙara sanyi. Abin da suke gani da ba kyau sai su ai da muna yara, da yaranta ne, da kaza. To da wani addinin naku kuke so ai koyi? Kai kana so dole wanda sai addini ya dawo matsayinka, abin da kai kadai zaka riska, sai an zo daidai nan za a tsaya a addini? Inda haka ne ai babu tafawut cikin mazaje kenan, babu fifiko kenan, da shi kenan sai ya zama duka daidai ne. Kuma daga cikin muhimman ka'idoji, wanda ya fika ya fika, dama ba dole ka iya gane maganansa da aikinsa ba. Don da za ka iya gane maganan da aikin wanda ya fika cikakken ganewa, to daidai da shi kake ko kafi shi.
In za ka iya gane maganan mutum da aikinsa cikakken ganewa, to kana daidai da shi ne ko ka fi shi ne. Amma in dai ya fi ka, to dama sai ya yi abin da ba za ka gane ba, sai ka je wajen wanda ke sama da kai ya ƙara maka bayani. A maganganun suna da yawa. Hunaka ma alaitu ala nafsi, akwai abin da na ɗaura kaina, ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama an nufi Allah subhanahu wata'ala da shi. A lokaci ƙurarre ne ƙwarai. Wannan abin shine, na yi alkawarin duk inda na sami damar magana to zan maimaita wannan abin. Shine muhimmancin al'umman musulmi ta haɗa kanta, muhimmancin haɗin kai tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muhimmancin soyayyar musulunci da raya wannan 'yan uwantar ta musulunci, mu raya ta, mu dawo da ita, don wallahi ta yi rauni a tsakaninmu kuma tsakanin dukkan sassan al'umma. In ka ga mutane har an kai muna ganin sashin al'umman Annabi Muhammad alladhina yashhaduna Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, har gaba na shiga tsakanin sassan musulmi da musulmi. Wannan haɗari ne. Dole mu koma mu ƙarfafa zumuncin. Wannan sifan mushrikai ne da Allah ya gaya mana, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Dan in kana son ka gane kullu hizbin bima ladaihim farihun, in kana son ka gane rarrabuwa da tashayyu ɗin nan ya samu cikin jama'a, watan tashayyu ba ina nufin yin shi'anci ba, ina nufin rarrabuwa din da ƙiyayya da tahazzub tsakanin al'umma ya faru, to sai ka duba ka ga yaya alaƙansu da sauran mutane. Suna ganin sauran mutane a matsayin 'yan uwansu? Shin musulmi mai bin sunna yana ganin musulmi mai bin shi'a a matsayin ɗan uwa? Ina nufin sunna da ma'ananta mai faɗi, ba ina nufin sunna da ma'ananta takurarre na bid'a ba, sunna da ma'ananta na asali. To ko da ma'ananta na bid'a din, ko da ma'ananta na bid'a din, in dai musultin da musulmi ne shi ma, to ya yake kallon ɗan uwansa musulmi? Yaya kai a matsayinka na ɗan ɗariƙa kake kallon ɗan uwanka musulmi da ba ɗan ɗariƙa ba? Akwai rahimul islam ɗin nan da gaske? Akwai soyayyen nan ta gaskiya? Idan babu, ka tambayi kanka. Allah ya gaya mana wannan sifan mushrikai ne, min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. A ƙa'idan malamai, a ƙa'idan malaman usulul fiqh, idan aka faɗi aiki ko sifa, sai wata sifa aka sifanta ta da wani abu, in kana neman ka san me yasa Allah ya kira mushrikan nan mushrikai a nan wajen, to zaka koma abin da suke cewa masalikul illa. To daga cikin masalikul illa wannan maslakin, bayan Allah ya ambaci kar ku zama cikin mushrikai, sai ya biyo shi kai tsaye da wata sifa. Sifan shine rarraba addini. Ashe sifan mushrikan wannan rarrabuwan. Wannan maganar muhimmiya ce, muhimmiya ce saboda halin da al'umman musulmi suka sami kansu a ciki. Ba zan faɗaɗa magana akan wannan ba, kowa ya sani. Muhimmiya ce saboda raunin da al'umman musulmi suka yi, ba yadda wani dalili mafi girma kamar rarrabuwa. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana a hadisin Muslim na Abu Huraira, inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu ko yaskhatu lakum thalathan. Yarda lakum an ta'budu Allah wahdahu wa la tushriku bihi shay'a wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Wato a ciki dai Allah subhanahu wa ta'ala cikin abin da yake son maku ya yarda idan aka same ku a ciki wannan sifan, ko da kafirai ne suka yi ta kuwa, zaka ji Allah yana yabonta. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu Takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Saboda haka yan uwa, dole ne a matsayinmu na al'umman musulmi mu ƙarfafa zumuncinmu da junanmu, mu ƙarfafa ‘yan uwantanmu, kaso duk musulmi, saboda Annabi Muhammad ɗin da muka taru dan shi yanzu ya ce almuslimu akhul muslimi. Kaso duk musulmi, saboda annabin sallallahu alaihi wasallam da muka taru dan shi ya ce almu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka mathalil jasadi a wata riwaya. Idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahar. So kaso kullu man yashhadu an la ilaha illallah. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya hutar da mu tarifin musulmi, ya riga ya gaya mana wane ne musulmi. Bai bar shi a hannunka kai malam mai wa'azi, ko kai da'iya, ko kai liman, ko kai ladan, ko kai wama. Allah ya riga ya yi ta'arifi kuma ba za ka iya canzawa ba. Shine wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai wani waje ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istaqbala qiblatana wa salla salatana wa akala dhabihatana fadhalika almu'minu alladhi lahu dhimmatullahi, ko almuslimu alladhi lahu dhimmatullahi wa rasulihi fala taghfiru Allah fi dhimmatihi. Ga wancan hadisin na Sayyidina Umar na ina zaton Tirmidhi da Imam Ahmad da sauransu ko, wanda yake alaikum bil jama'ati wa iyyakum bil furqa, ko fa inna shaytana ma'al wahidi wa huwa min al ithnaini ab'ad. A ƙarshen hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa dhalika al mu'min. Duk mutumin da ya aikata aiki mai kyau wanda Allah ke so ya ji daɗi, ya aikata aikin da Allah baya so ya ji damuwa tsakanin shi da Allah, yana son ya bar wannan, to annabin mai addinin ya ce mu'mini ne, ya za ka raba shi da wannan sifar? Saboda yan uwa, mu raya wannan yan uwa ta tamu ta musulunci, mu raya wannan yan uwa ta tamu da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mana. Duk yanda za mu yi mu ƙarfafi wannan yan uwantan. Wannan bai hana kana da wata yan uwanta saboda wani sababi ƙari ba, amma kar kai wasa da yan uwantar musulunci. Wannan shine ƙofa mafi girma, shine hanya ta farko, wato ƙofa ta farko don isa zuwa ga ɗaukakan musulunci da al'umman musulmi. Allah ya taimake mu, Allah ya saka da alkhairi. Na nemi izinin Maulana shehinmu, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da na ga su gwamnan faila da wani attajiri, shi dala ma yake zubawa, har sai da na dinga leƙa in ga wai robobi ne ko dalan ne kuwa. Allah ya saka masa, dalan har hannunsa sai da ta gaji. Haka shi ma gwamnan faila har hannun shi sai da ya gaji. Sai na ga to me yasa ba za mu zo da wani abu ba ƙari? Idan mun zo maulidi irin wannan, akramakallah, ku sami ƙaton daro ku sa a nan wajen. Ni ba mazhabata ba ce liƙi, amma ba haramun ba ne, abu mai kyau ne. Don ni ba na so, ni ba shari'a ba ne. Idan shari'a ta yadda da abu shi kenan. A sami daro, duk abin da wani ya zo zai yi liƙi, ya liƙin a cikin daron. Idan aka gama sai mu ce wannan gidauniya ce ta Maulana Al'imam Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu. Manufanta ɗaukan nauyin ‘ya'yan muƙaddamai da limamai da bayan Allah da suka yi wa addini hidima suka rasu, suka bar ‘ya'ya ƙanana marayu, a ɗauki nauyin karatunsu da wannan abin da ake tarawa. Idan muka yi wannan, Allah, mutane da yawa za su zo da niyya ma, za su zo da niyya, insha Allah za su zo don su Don su zo da wannan kuɗin a wannan ranar. Za su yi liƙin kuma bisa ha har ni zan zo in yi liƙin. Za mu zo mu yi bisa ha saboda mun san akwai wani tsararre daga cikin abin da aka bar al'umman musulmi musamman a Afirka. Aka bar mu a baya shine rauni cikin tsari, shi kuma duk abin da babu tsari. Malamai sun dinga ba mu kisan hijira, hijira, malaman masana tsari, masana ilimin tsari suna cewa, watan ilimin idara management, suna cewa ba a taɓa wani abu a tarihin ɗan adam wanda aka tsara shi tsari mai dukka irin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, daga shirin yinsa zuwa isansa sallallahu alaihi wa sallam Madina. Addinin musulunci tsari ne, duk da fa duk wannan tsarin shi ne mai mazannuka bisnainin lahu thlisuhuma. Ko ma'ana ko ba yi tsarin ba Allah zai kare shi. In ya fito fi sa'ifin nahari sallallahu alaihi wa sallam ya taka ya tafi Madina daga Makka, ba abin da zai faru, ba abin da zai faru. Ya fito a tsakar rana ya ce ma mutanen Makka irin yadda Sayyidina Umar ya hijira, gani zan yi hijira. Ai hakan aka yi, a filin aka yi sallallahu alaihi wa sallam. Ya fito ya ce shahatil wujuhu wa amiyatil absaru, suka makance ko? Ai dama Allah ne mai sanya ganin a lokacin da yake so. Suna kallon gar din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma. Allah yana illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan, la tahzan inna Allah ma'ana, la tahzan. Ana kallon su, kowane mutum a wannan lokacin yana wayo Allah ne, shi yana la tahzan inna Allah ma'ana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba a tsakiyar ranar an ma daga takobin, Ghaurath ya ma daga takobin zai sara, ya ce wa zai kare ka, ya ce Allahu. Ya ma daga takobin irin tahaddi, kasan kafiri yana kafiri ne lokacin ko? Kasan kafiri ba abin da yake so ya nuna wa musulmi irin ƙaryan abin da musulmin ke kai. To sai manzo Allah ya mashi tahaddi da abin da kafirin bai yadda da shi ba. Wa zai kare ka? Ya ce Allah da baka yadda da shi ba shi zai kare ni. Sai kuma aka zo aka same su ga takobin a gefe, ga shi kuma gaurafu a gefe. Ya aka yi Allahu alam. Saboda ai shi ne wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yi wannan takhtit ɗin. Saboda haka karama daban, bin sunnan kaunu daban. Akwai as-sunanul kauniyya, su kuma as-sunanul kauniyya yana daga cikin cikan waliyi wilaya a ga yana ladabi ga as-sunanul kauniyya, watan ka'idojin Allah da ya tsara na rayuwa. In an ji yunwa a ci abinci, in ana buƙatan tafiya a yanki tiket a bilayin airport ai kaza. An ce wai a Kano, Allahu alam, ga su Sheikh Nazifi su za su faɗa mana wannan. An ce a Kano lokacin da Shehu ya zo, mutane da yawa wasu munkirai ne sun zo wai irin su ga wai a yaya shehun zai zo, za su ga kawai ya zo ya sauka akan buzu ne, buzu da duma, irin da duman nan fatan rago. Saboda waliyi kawai sun ɗauka za su gan shi akan buzu da tasbaha ne. Suka zo suna mamaki ya waliyi kuma a jirgin sama na turawa, shi kuma yana mamaki wai yaya to ga jirgi zan tsaya ina karama. Ba su san ka'idar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ta mu'jiza. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba sa hannu a kwano ko a tasa ruwa ya ɓuɓɓago ba sai an yi neman ruwa an rasa. Bai taba sa hannu cewa a ci gaba da girki gidan Jabiru ibn Abdullah ranar Handak ya ce ai ta fitowa da nama da masa sai da aka rasa, aka yi kwana uku ba abinci. Watan in ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'jiza irin wannan mu'jiza ta taksiru ta'ami ko yawaita ko samar da abin da babu, ko irin wancan masu bin Jabir bashi ko kaga ai sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen su ya roƙe su da kanshi, ku ɗaga masa ƙafa, ya kawo daga baya suka ce a'a ba za su ɗaga ba, ku taimaka, suka ƙi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin dabino ya ce a auna. Aka auna masu dabinon su buhu 10, aka ɗaure dabino na nan yanda yake, an auna masu daga Gidauniyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an ba su buhunsu 10. Amma ba daga zuwan Jabiru da ya ce, ya Rasulullahi, ga halin da nake ciki da wannan Yahudawa suna bi na bashi kaza kaza, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi buɗe ƙofar nan ka ɗiba ba. Sai da aka bi asbab. Ladabi ga asbab alamar wilaya ce, alamar isa ne a cikin wilaya. Saboda haka muna da rauni a cikin ladabi ga asbab, muna da rauni a cikin al'akhdhu bil asbab. Watan al'akhdhu bil asbab irin na waliyai. Na faɗa kwanan na a wani maulidi, arifai suna cewa daga cikin abin da ya fi wahala ga arifi ya haɗa tafwidi da tadbiri, ya cika a tafwidi, ya cika a tadbiri, ya zama zai miƙa wa Allah komai da komai.